Wato maharan sun kai harin bisa mota ne inda suka buɗe wuta kan sojoji a yankin Baju da ke kan iyakar Afghanistan. Rahotanni sun ce an kashe maharan tara a lokacin da suka kai harin. Pakistan dai na zargin makwabciyarta Afghanistan da ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya, zargin da Taliban ta musanta. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi sama da 200 a wani ɓangare na yarjejeniyar da shugaba Trump da haɗaɗɗiyar daular Larabawa suka cimmawa. Ayarin shine na farko cikin dubban da ya kamata kowane ɓangare ya saki. Wakilin BBC ya ce Ukraine ta ce sojojinta da aka saki an kama su ne tun farkon mamayar Rashar a 2022. A wani labarin, babbar matatar mai ta Rasha ta kama da wuta sakamakon harin jirgi mara matuki da Ukraine ta kai. Gwamnan yankin da lamarin ya faru ya ce aƙalla mutum huɗu ne suka rasu. Rundunar sojin Maldives na ci gaba da neman ayarin masu buɗe ido 'yan Italiya da suka nutse a wajen wasannin kaya. Rundunar sojin ta ce an gano gawa ɗaya a cikin kogo kusan mita 60 ƙarƙashin ruwa, sannan ana tunanin sauran hudun ma suna ciki. A jiya Alhamis ne masu wasannin kayar suka shiga ruwa, kuma dukkaninsu ƙwararru ne, sai dai an samu sauyin yanayi a yankin.
Local authorities are calling it the worst diving accident of all time in the Maldives.
Wakiliyar BBC ta ce hukumomin yankin sun ce wato sun bayyana lamarin da mafi muni da ya taɓa faruwa a tarihin tsibirin da dubin dubatar masu wasannin kaya ke yawan zuwa daga sassa daban-daban na duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a ranka da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bar Beijing bayan taron kwanaki 2 wanda ya ce ya cimma yarjejeniyar kasuwanci da za ta amfani ƙasashen biyu. Sai dai babu wasu cikakkun bayanai kan abubuwan da shugabannin biyu suka cimma. A ranar Laraba Trump ya je Beijing domin tattaunawa da shugaba Xi, kuma ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnatin sa da 'yan kasuwar Amurka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ziyarar dai ta samu kyakkyawar fata daga sassa daban-daban. Shugaba Trump ya sha gagarumar tarba da karramawa, ciki har da faretin ban girma, da kuma damar shiga cikin gidan da ake keɓewa manyan shugabannin China. Da alama dai shugaban Amurkan ya ji daɗin wannan karramawa, tunda har ya gayyaci shugaba Xi zuwa fadar White House nan gaba a watan Satumba. Ya ce ganawar tasu ta yi armashi sosai, yayin da shi ma shugaba Xi ke bayyana ta a matsayin babbar abin tarihi. A wata hira da manema labarai, shugaba Trump ya ce China za ta zuba jarin biliyoyin dala a cikin kasuwancin 'yan kasuwar Amurka da ya yi tafiyar tare da su, amma bai bayar da cikakken bayani a kai ba. Ya kuma ce China ta amince ta sayi manyan jiragen sama har guda 200 daga Amurka, wanda shine karan farko da hakan ke faruwa cikin fiye da shekara 10. Beijing dai ba ta yi wata sanarwa mai tabbatar da wannan alakar kasuwanci ba. Yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran na cikin abubuwan da aka tattauna a ziyarar ta shugaba Trump, musamman ma matakin rufe mashigar Hormuz. Mr. Trump ya ce China na da damar yin amfani da kusancinta da Iran wajen neman a buɗe mashigar ta Hormuz domin ci gaba da jigila yadda ya kamata.
An gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar. Idan muka je Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya miƙa fam ɗinsa na takarar shugaban ƙasa a sakatariyar jam'iyyar ADC ta ƙasa da ke Abuja. Wani na zuwa ne bayan tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi da kuma Muhammad Hayatuddin su ma sun yanki fam ɗin takara a ADC. To domin jin halin da ake ciki kan tantance waɗannan 'yan takara da sanin wane ne zai wa ADC takara, na tattauna da ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar APC Faisal Kabir, wato ADC Faisal Kabir.
A halin da muke ciki dai yanzu, yau mun rufe karɓar fom da dukkanin wanda muka gama siyarwa, wanda suka ciki suke dawa da shi. Kuma mun samu mutum uku sun ce fom na tsaya takarar shugaban ƙasa: Alhaji Atiku Abubakar, His Excellency Rotimi Amaechi da kuma Alhaji Hayatuddin Muhammad. Kuma dukkan sun ce fom ɗinsu kuma sun cike sun dawo da shi sakatariyar jam'iyyar ADC ta ƙasa.
Kuma dukansu kun tantance waɗannan mutane uku ko kuma kun sa lokaci da za ku yi zaman tantance su?
Za mu fara tantancewa ranar 16 ga wata zuwa ranar 17 ga wata.
Gobe kenan.
A nan gobe idan Allah ya kai.
To kamar ya abubuwan za su kasance, za ku yi maslaha ne ko kuma za a yi zaɓen 'yan tinke, kun sa lokaci shi ma?
To ai san kamar yadda dokar ta tanadar shi ne.
Idan 'yan takarkaru ba su samu fahimtar juna ba a tsakanin su, ba ɗaya ba su haƙura sun bar mutum ɗaya ba, za a je filin zaɓe domin a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. Kuma a halin da muke ciki yanzu mun sa ranar 25 ga wannan wata domin tabbatar da cewa mun fidda guda ɗaya, mutum ɗaya da bai mana takarar shugaban ƙasa, imma ta hanyar maslaha, imma kuma ta hanyar zaɓe ƙato bayan ƙato.
To kamar yadda abubuwan suke tafiya a yanzu a jam'iyyar, akwai yiwuwar a samu hanyar maslahan ne, ko kana ganin kamar zaɓen ne da zai fi zama wanda za a fi karkata a kai?
Me kin san abu ne wanda ake ci gaba da tattaunawa, kuma su dukkanin 'yan takarkarin da jagororin jam'iyyar suna ci gaba da tattaunawa domin fito da hanyar da za a bi wadda ta fi sauƙi ga al'umma ga kuma ita kanta jam'iyyar, domin kawo mutumin da duka 'yan Najeriya za su amince da shi. Domin mun san dai duka wannan 'yan takarkarin namu guda uku a yanzu a Najeriya babu irin su, amma dai muna so a cikin su da yardar Ubangiji mu kawo mutum ɗaya, in ma ta hanyar maslaha, in ma kuma ta hanyar zaɓe. Kuma duk wanda suka amince da shi daga nan zuwa 25 ga wata, mu a jam'iyyance a shirye muke mu tabbatar da cewa mun musu adalci a duka tsakanin su, in ma hanyar zaɓe, in ma hanyar tattaunawa.
To kamar bayan masu neman takarar shugaban ƙasa, sauran takarkari fa kamar na gwamna da sauran 'yan majalisu, duka a lokaci ɗaya za a yi su?
A'a, za mu yi zaɓe na gwamna, dukkanin wanda suke neman takarar majalisar tarayya, majalisar jiha, majalisar dokoki da kuma majalisar dattijai, za a tantance su ranar 16 ga wata zuwa 17 ga wata a jihohinsu, a sakatariyar jam'iyya ta jiha ke jihohinsu. Wanda suke neman takarar gwamna da wanda suke neman takarar shugaban kasa za a tantance su a nan Abuja. Sai kuma ranar 22 ga wata idan Allah ya kai mu za a yi zaɓe na dukkanin masu neman takarar majalisa ta jiha, tarayya da kuma ta dattijai da ta ita kanta ta majalisar dokoki. Ranar 23 ga wata idan Allah ya kai mu ba a yi zaɓen gwamna a dukkanin faɗin Najeriya domin fidda wanda za su yi jam'iyyar haɗaka ta ADC takarar gwamna. Sai ranar 25 ga wata da faɗa miki ba a fidda wanda bai takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ta.
A wasu jam'iyyu ana ɗan samun fitintunu, misali jam'iyya mai mulki ta APC, inda wasu ke ganin kamar ba a musu adalci ba, ba a ba su dama ba, kamar maslahan da ake biya su gamsu ba. Ko a nan ADC me kuke saboda ku ga cewa kun kauce duk irin waɗannan rigingimu da ka iya tasowa?
Yanayin shugabancin ma ai ba iri ɗaya ba ne. Ina ji a yanzu a jam'iyyance a Najeriya babu shugaba wanda 'yan Najeriya suka amince da nagartarsa da gogewarsa da gaskiyarsa kamar Sanata David Mark da irin Furawu Bari Bafula. Mutane ne gogaggu kuma mutane ne masu amana irin su Malam Bola Abdullahi. So don haka maganar mu da su ma dama akwai bambanci, kuma dama mu zuwa muka yi domin kawowa sauyi a halin da siyasar Najeriya take ciki. Ina mai tabbatar miki cewa irin wannan korafe-korafe ba za ki same su ba a jam'iyyar haɗaka ta ADC.
Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya. To har wa yau kan batun siyasa, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Aminu Waziri Tambuwal, ya janye daga takarar neman kujera a zaɓukan shekarar 2027. Sakamakon haka yanzu jam'iyyar ta ADC ta sanar da tsohon jakadan Najeriya a Jordan, Ambassador Faruk Malami Yabo, a zaman wanda zai masa takara ko wanda zai mata takarar kujerar ɗan majalisar dattawa a mazaɓar. A hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya janye ne saboda maslaha da ba wasu dama su masu yi wa ƙasa hidima.
To alhamdulillah Malam Haruna, abu na farko dai ina son da al'umma masu sauraro su san cewa ko in tunatarwa cewa na yi takarkari guda shida tun da na soma siyasa ta tsayawa takara shekara 2003, kowane zaɓe na tsaya takara, kuma cikin taimakon Allah dukan zaɓuɓɓukan guda shida na samu nasara. Na yi ɗan majalisar wakilai sau uku, na yi takarar gwamna, na zama gwamnan jihar Sokoto karo na farko da karo na biyu. Na nemi takarar sanata kuma Allah ya bani akan wannan kujerar nake yanzu. Idan ka lissafa kaga kusan so shida kenan, kuma dukkan su Allah ya bani nasara. Wannan karo na yi shawara da mutane da kuma jama'a bisa ga maslaha, saboda a nan jihar Sokoto a cikin jam'iyyar mu ta ADC mun samu 'yan takarkaru kusan guda 10 na gwamna, wasu daga cikin sun fito daga mazaɓar da take. To don ƙara ba da misali ga cewa in dai magana ce ake yi ta wa jama'a hidima, ba wai don kana son kanka ba. Shi yasa nace to ni kaina na sa kujerar tawa a cikin sulhu, wanda duk bai samu gwamna ba daga cikin su a shawara a bashi. Muka yanke shawarar cewa Ambassador Faruk Malami Yabo ya zo ya karɓa shi ma ya je ya gwada wannan matsayin da kuma ba da tashi gudunmuwa wurin gina ƙasa.
Yanzu wani abu Sanata Aminu Waziri Tambuwal zai sa a gaba kenan tunda ba zai tsaya takara ba?
Abu na farko da ina son kasancewa ba mukamin takara kaɗai ba ne ko kuma mukamin zaɓe kaɗai ba ne cikin hulɗa da hidimar jama'a.
Na farko dai a nan jihar Sokoto za ci gaba da zama jagoran wannan tafiya ta da taimakon Allah, kuma da jawo kan samun kan haɗin abokan tafiya don mu tabbatar cewa jam'iyyar mu ta samu nasara a jihar Sokoto. Haka ma a mataki na ƙasa ga ayyuka nan da dama waɗanda mutum zai yi na ba da gudunmuwa, ba lalle ba ne sai an zaɓe ka ko kuma an baka.